Shugaban Amurka Joe Biden ya yi marhabin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon. Sai dai babu wata alama da ke nuna cewa yarjejeniyar za ta gaggauta samar da sasanci da sako mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza, inda Isra'ilan ke fafatawa da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu. Ga rahoton wakiliyar muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara.
Bayan kwanaki da Isra'ila ta kwashe tana kai hare-hare a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, da wasu garuruwan ƙasar, tare kuma da harba makamin roka da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran take yi zuwa cikin Isra'ila, an sami cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna, wanda shugaban Amurka Joe Biden ya yaba da shi a ranar Talata.
Effective at 4 a.m.
Da ƙarfe 4 na safe agogon ƙasar, za a kawo ƙarshen faɗan da ake yi kan iyakar Labanin da Isra'ila. An tsara wannan ne don ya zama ƙarshen rikici na dindindin.
Biden ya yi jawabi ne bayan jawabin da Benjamin Netanyahu ya yi a safiyar ranar Talata. Prime Minister na Isra'ila ya amince da tsagaita buɗe wuta bayan shafe sama da shekara guda ana gwabza faɗan kan iyaka da ƙungiyar Hezbollah ta fara sakamakon yaƙin Gaza, inda Isra'ila ke fafatawa da Hamas, wata ƙungiyar da Iran ke marawa baya.
Tare da cikakkiyar fahimtar Amurka, muna kiyaye cikakken 'yancin ayyukan soji. Idan har ƙungiyar Hezbollah ta karya yarjejeniyar kuma ta yi ƙoƙarin ɗaukar makamai, za mu kai hari. Idan ta yi ƙoƙarin sake gina sansanonin 'yan ta'adda a kusa da kan iyaka, za mu kai farmaki.
Netanyahu ya ce Isra'ila na buƙatar mai da hankali kan ayyukanta a Gaza, biyo bayan mummunan harin ta'addanci da Hamas ta kai kan Isra'ilar a watan Oktoban da ya gabata da kuma barazanar da Iran ke yi. Sai dai babu wata alama da ke nuna cewa tsagaita wuta a Lebanon za ta kai ga samun yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sako Isra'ilawa da Hamas ke garkuwa da su.
A cikin kwanaki masu zuwa, Amurka za ta sake yin wani yunƙuri tare da Turkiyya, Masar, Qatar, Isra'ila da sauransu don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
A wani jawabi da ta gabatar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Talata, Iran ta zargi gwamnatin ƙasar Isra'ila da laifukan yaƙi da kisan ƙare dangi, tare da yin marhabin da sammacin kama shugaban na Isra'ila na baya-bayan nan da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar kan yaƙin Gaza.
Dukkanmu nauyi ya rataya a wuyarmu a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa mu taimaka ma al'ummar Falasɗinu a cikin halaltacciyar gwagwarmayar da suke yi don tabbatar da 'yancinsu na cin gashin kansu daga mamaya da wariyar launin fata.
A ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, sojojin Isra'ila za su janye daga kudancin iyakar Lebanon da Isra'ila, yayin da ƙungiyar Hezbollah za ta ɗaga a arewacin kogin Litani. Shirin ya buƙaci sojojin Lebanon da ba su da hannu a faɗan da Isra'ila da Hezbollah ke yi da su riƙa sintiri a yankin tsakanin ɓangarorin biyu da ke gaba da juna. Amurka da Faransa za su taimaka wajen sa ido kan laifukan karya wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta.